2026. Yau 1 ga wata na Januwari. Fatan kowa ya shigo sabuwar shekarar nan lafiya. Duka jama'a AES, Trois Pays là. Fatan kowa dai ya shigo sabuwar shekara lafiya. To muna roƙon Allah Ubangiji ya hudda mu lafiya, sharrin da ke ciki Allah ya kare mu, alherin da ke ciki kuma Allah ya haɗa mu da shi. Sharrin mahassada, maƙiya, Allah ya kare mu. Sharrin turawan mulkin mallakan nan Allah ya kare mu. Domin wannan sabuwar shekara ana sa tsammanin za ta zo da sabbin abubuwa da yawa. An shirya mata. Turawa da sauran shugabannin ƙasashen duniya sun shirya ma wannan shekara da sabon al'amura, musamman turawan mulkin mallaka wa'innan irin ƙasashen su Isra'ila, Amerika, Ingila. Akwai wani sabon al'amari da suke shiryawa dangane da Afirka da ma duniya baki ɗaya. Musamman mu nan Afirka, maganar da za mu yi ta mu ta Afirka ce. Sabida abin da ya shahe mu, abin da ya shahe Afirka shine ya shafe mu. Dole sai mun taka tsantsan, sai kowa ya zama soja. Kowanne akwai ɓangaren shi, kowanne a ɓangaren shi akwai irin gudunmuwar da zai ba da a matsayin shi na ɗan ƙasa, ko da civil ne ko da soja ne. Kenan a ankare. Kuma ya kamata soja nan da aka magana za a ɗauka, a ɗauka. Kamata a ɗauki soja fiye da 50,000 a Nijar kaɗai, a ce muna da soja 50,000 wanda sabbin ɗauka ne banda na da. Sabida abin da yake tunkarar mu ba ƙaramin abu ba ne ba. Muna nan muna bibiyar labarai ko ina, muna ganin shirye-shiryen da ake yi. Wannan sabuwar shekara ta 2026 akwai al'amura masu rikitarwa a ciki, akwai kuma na tashin hankali. Sai dai mu yi fatan Allah ya kare mu. A yi ta addu'a, malamai da ɗalibai da kowa ma, mu ringa ma ƙasar mu addu'a. Allah ya kare mu daga sharrin koma wane ne. Kowane munafuki ne, Allah ya kare mu. Mu haɗa da addu'a da kuma tsaro ɓangaren soja. A samu makamai na zamani a saya. Wannan abin kariyar sararin samaniya a samu ƙari, a ƙara, a samo na Iran, a samo na Turkiyya, tunda yanzu na Rasha ne gare mu. To a samo na Iran a kafa, a samo na Turkiyya a kafa mana duka. Domin al'amarin babba ne. Allah ya kare mu. To fa, shugaba Putin ya tura saƙo ga ƙasar Faransa. Ya ce idan Faransa ta ce za ta yi yaƙi da Rasha, to za ta shiga tarihi. Amma fa Rasha za ta iya shafe ta daga tarihin duniya, daga maps ɗin duniya. Rasha za ta shafe ta daga maps ɗin duniya. Wannan haka yake. Nesa ba kusa ba, Rasha ba sa'ar Faransa ba ce. To Allah ya sa mu dace. Allah ba adalai nasara, ko da kafirai ne, ya ɗora su a kan munafukai Yahudawa irin su Amerika. Allah karya su, dama sun zo karyewa.